Hatta ata biha ila hijabi, har ya zo zuwa hijabi allazi ila Rahman, wanda yake kusa da Ubangiji Rahman ta'ala. Wa bainama huwa kadhalika, ina cikin haka, idh kharaja malakun, sai wani mala'ika ya fito daga hijabi, fa qala, ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya Jibril, wane ne wannan? Da ya ga mala'ika bai taba ganin irin sa ba. Man hada? Qala, sai Jibril ya ce: wallazi bi asaka bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aike ka da gaskiya, inni la aqrabul khalqi makanan, ni inna Jibrilu ni ne mafi kusan halittar Allah wajen matsayi a wajen Allah, kusan ce ba abin da ban sani ba. Amma wa inna hadal malaka, wannan mala'ika da ka gani yau, ma ra'aytuhu mundu khalaqtu, tun da aka halice ni ban taba ganin sa ba, ban taba ganin sa ba gabanin wannan yini na yau ɗin nan, na sa'a gabanin sa'a na hali. فقال الملك، ملائكة سيسي: الله أكبر، الله أكبر. فقيل له، sai aka ce mala'ikan ta bayan hijabi: sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ana akbaru, ana akbaru, ni ne mafi girma. Sun maƙalin malaku, sannan mala'ika ya ce: ashhadu an la ilaha illallah. Fakila lahu, aka ce masa min wara'i hijabi, ta bayan hijabin nan: sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ana Allah, ni ne Allah, la ilaha, ba abin bautawa da hakkin abauta, illa ana, sai ni. Wa zakara, ya ambata, fi misli hada, misalin wannan, a cikin rabu fi baqiyatul adhan, a cikin sauran kiran sallah. Illa annahu, sai dai shi, lam yazkur jawaba an qawlihi hayya ala salat, cewa hayya ala salati da hayya ala falahi, bai ji abin da aka amsa daga bayan hijabi ba. A can an ce Allahu akbar, Allah ya ce ana akbar. A can la ilaha illa ya ce sadaka abdi. To amma da ya ce hayya ala salati, hayya ala falahi, ba mu ji jawabin da aka yi masa bayan hijabi ba. Qala, ya ce summa akhadha malaku, mala'ikan nan ya kama biye da Muhammadin, hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qaddamahu, ya gabatar da annabi. Fa amma ala samai, annabi ya yi mutanen sama limanci, fihi ma cikin su akwai Adamu, akwai Nuhu. Abu Ja'far ya ce Muhammad ibn Ali ibn Husayn Rawi: akmala Allah ta'ala, Allah ya cika ma annabi Muhammad asharafa, ɗaukaka, ala ahli samawati, bisa mutanen sama, wal ardi, na ƙasa. قال القاري وفقه الله، الله يمسى موافقة، ما في هذه الحديث وأن في wannan hadisi min zikir na ambaton hijabi, wa huwa shi hijabi fi haƙƙin mahaluki, a cikin haƙƙin abin halitta, la fi haƙƙin khaliq. Shi ya ce Allah yana cikin hijabi, to mai kama ya ce: wal haqqu laysa fi hijabi, إنما أنت عن النظر إليه في أمال أنه لو كان محجوبا لما صار إلى في وجوه. To da an ce Allah ya shiga hijabi, a'a, kai ne baka isa ganin sa ba, amma baya cikin hijabi. Abin da ke cikin hijabi za a gan shi. Ya ce wal haqu, Allah laysa bi hijabi, inna ma anta, kai ne ka zama cikin makanta, idon ka bai ƙarfin da zai ga zatin Allah. Shine ne a cikin hijabi yake magana hijabi a haƙƙin makhluki, kai abin halitta, akwai abin da idon ka bai iya gani, ko duk makanta ko raunin gani. To amma shi abin ai bai ɓuya ba, kamar yadda Allah ya ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir, zahiri ko ya shiga cikin hijabi. Shi ne ce to kar ka ji an ce hijabi, a'a, hijabi a cikin haƙƙin makhluqai, abin da halitta ne, ba cikin haƙƙin khaliq ba. Wa humul mahjubuna, su ne ababen sha maka cewa. Wal bari, Ubangiji mai kagan halitta, jalla ismuhu, wanda girman sa ya sunan sa ya girma, munazzahun, abin tsaftacewa ne, amma ya hajibu, ga abin da yake sha maka ce shi. Idan wato don shamaki inna ma tuhidu, kewaya ne bi muqaddar, abin kaddarawa, masu abin gani. An ce baka ga abu kaza ba, ba abun yana da ainihi kenan. To Allah yana da ainihin da za a gan shi. Ban ga ginin can ba, ai gini wani abu ne. Ban ga ɗakin can ba, ai gini wani abu ne. To shi Allah yana da hissu ne, laisa ka mislihi shay. Ba za ka ce.